Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Umar Muhammad Gombe, wanda zan ja ragama shirin kamar yadda aka saba. To, wannan shiri na Tattaunawa shi ne da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna da mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da zilman ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu a wasu lokutan. A yau a cikin shirin, kamar kullum, za mu yi duba ne akan sarƙaƙiya da kuma rigingimun a wato jam'iyyu da kuma shari'u na zaɓuka da wato ake cike da su yanzu a Najeriya, wanda kuma muna da gogaggen ɗan siyasa kuma jigo a jam'iyyar NNPP, wato mai kayan daɗi, mai alamar kayan marmari ko kayan daɗi kamar yadda masu faɗa suke a wato yi wa jam'iyyar lakabi. A za mu dubi wannan wato batutuwa da suka shafi rigingimu na jam'iyyu da kuma wato abin da ya shafi shari'u da yanzu haka suke gaban kotuna daban-daban. Wasu sun wuce mataki na farko suna na biyu, wasu kuma sun wuce ma mataki na farko da na biyu suna na ƙarshe. Akwai kuma rigingimu na siyasa musamman a jihar Rivers da ake samu, da kuma batun ma da ake yi na haɗuwar waɗannan ƙungiyoyi har wato jam'iyyu har guda wajen huɗu ko biyar da suke son su kafa jam'iyya ɗaya domin tunkarar ita wato babbar jam'iyya ta a APC mai mulki a Najeriya, wanda kuma suka hada da PDP da LP wato Labour Party da kuma NNPP ta Dr. Kwankwaso da makamantansu. Za mu ga inda watakila wannan ƙawance zai iya tasiri ko akasin haka. Kafin in gabatar muku da bakon kuma mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, a yanzu shirin kuma zai nausa gadan-gadan a cikin maudu'in da na bayyana muku tun da farko, wato wanda za mu yi duba akan abin da ya shafi rigingimu na jam'iyyu da kuma shari'un zaɓe da ke gaban kotuna a yanzu haka a wato farfajiyar Najeriya, wanda kuma mun gayyaci jigo kamar yadda na bayyana muku a ita wannan jam'iyya ta NNPP, kuma matashin ɗan siyasa ne wanda ma ya takarar majalisar dokoki a jihar Kaduna a zaɓukan nan na 2023 da suka gabata, wato Honorable Abdullahi Ahmad. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, masha Allah, Malam Umar.
To, madalla. Kusan duk wanda ya leƙa ya hanga ya hango zai ga kusan kullum dai Najeriya na fama da rigingimu na jam'iyyu da sauran matsaloli. Kafin mu zo watakila kan babbar haɗakar jam'iyyu da ake shirin a yi a Najeriya, wanda na ga kuma kuna ciki, wato jam'iyyar NNPP ta fara amsa tayin Ita jam'iyyar PDP na a haɗu waje guda a haɗa ƙarfi don a kauda ita wannan jam'iyya mai ci ta APC daga wato fadar Aso Rock. Mu kalli rigingimun jam'iyyu da na ubangida wanda ake ta samu, musamman ma a jihar Rivers, wanda za mu iya cewa dai an ɗauko hanyar ma magance wannan matsala tun da shugaban ƙasa ya shiga ciki kuma har ya sasanta su. Amma ya kake kallon idan aka ce siyasar ubangida? Ko wannan lamari na tabbata a Kwankwasiya na baku mamaki, domin ko akwai ubangidan, akwai yaron gidan, amma ba a samun takaddama. Wani ne yake wuce huruminsa ko kuwa haɗama ce ta su wato ubannin gidan?
To, jama'a, assalamu alaikum. Na gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka kuma a wannan gida mai daraja. Shi lamarin abin da yake shafan siyasa irin ta ubar gida a Najeriya wani abu ne wanda ba sabo ba.
Haka ne.
Za mu iya kuma ce mishi sabo. Tunda mu a wajenmu ba siyasar ubangida ake yi ba. Mu kamar taɓa mu siyasa ce ta uba ba ubangida ba.
Oh, uba, okay, to, oh, To,
Uba ba ubangida ba. Saboda mu madugunmu, jagoranmu uba ne a gare mu, ya ma fi ƙarfin ubangida. So sauran kuma al'amura da suke faruwa kamar a wasu gurare haka a sauran jihohi da sauransu, su ne za a iya kiransu siyasa ta ubangida. Ma'ana siyasar ubangida ita ne wanda za ka ga cewar yau mutum ne wanda ka yarda da shi, ya yarda da kai, bai taba tunanin wani abu zai iya zuwa ya faru a tsakaninka da shi ba. Wani inspector ya riga ya gama gina ka, daga baya sai kuma abin ya zo ya canza. To kaga wannan ita ake kira siyasar ubangida, sannan kuma ita ce take tasiri a wasu state a cikin Najeriya. Amma ba irin namu ba.
Ba irin naku ba.
A mu namu siyasa ce ta uba.
Ba ubangida ba.
Inda ka san uba da ɗa haka muke da madugunmu.
To amma ya ka kalli siyasar rigimar ta jihar Rivers ɗin? Ana ganin cewa wannan rigima ta ɗauko hanyar da wato za ta iya kassara ma dimokuraɗiyya a Najeriya, muddin za a riƙa samun an rushe majalisa, kwamishinoni kusan gaba ɗayansu ma suka yi murabus, sa'an nan aka je aka ruguza majalisar ma bayan an ƙona ta, sannan kuma ana magana cewa kwangilolin ma da za a yi na shekara 4 masu zuwa, ana zargin shi ministan babban birnin tarayya Abuja ya ma ba da kwangilolin kawai, gwamnan ba aikin da yake. Kai ya ka kalli yadda arangamar siyasar ta faru?
Eto ai ka san yanayin inda siyasar jihar Rivers take da sauran wasu jihohi a Najeriya, akwai bambanci da yawa. Ita kanta demokuraɗiyya din a Najeriya din akwai gurare da yawa wanda ai ba demokuraɗiyya din ake ba. Sannan shi kan shi shugaban ƙasa, ai duk wanda zai tsaya ya duba yanayin inda Tinubu yake, ai ya san cewar ɗan siyasa ne fiye da duk inda mutum yake tunani. Inda za a masa adalci, ɗan siyasa ne fiye da duk inda ake tunani.
Haka ne.
To amma su kaman jihar Rivers wani irin abu ne suke amfani da shi, ka rasa demokuraɗiyya ne wannan, ba demokuraɗiyya ba ne, menene ma yake kowa da yanayin irin yadda yake zuwa da irin acting ɗin shi, tun daga kan Peter Odili har izuwa shi Rotimi Amaechi, har izuwa wannan shi ministan Abuja na yanzu, former governor of Rivers State.
Ko kuwa?
To wannan wani irin gurare ne wanda zaka ga cewar su ga baki ɗaya ba ma ana magana ne abin da ya shafi kamar demokuraɗiyya ba, don gaskiya su ba demokuraɗiyya suke ba.
In aka kwatanta da arewa.
Idan aka kwatanta da arewa, Rivers State ba demokuraɗiyya ake ba, magana gaskiya kenan. To sai dai kuma duk abu idan ka ga farkon shi, ƙarshen shi baka sani ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sanin gaibu aka ce sai Allah. Muna tunanin idan Allah ya ba shi iko shi shugaban ƙasa, tunda muna mishi kyakkyawan zato. Mutum ne ya zo, wani zaka ga ya zo ya ƙara shekara 4, ka rasa ina ya kama. Wani zai zo ya shekara 8, ka rasa ina ya sa gaba. To wannan dole mu mishi uzuri, watan shi 6, ba mu san irin tsarin da zai kawo ba, wanda kila su ma can nan gaba kaɗan maybe ya mai da su su rinka yin demokuraɗiyya ɗin kamar inda muke fata a zo a yi ta a Najeriya ɗin gabaki ɗaya, saboda har mu akwai wasu sassa a cikin ƙasar nan wanda ba demokuraɗiyyan ake ba.
Amma muna da yaƙini in Allah ya so ya yarda, muna ma ƙasar nan addu'a da duk wani abu da ake tunani wanda ake ganin cewar zai iya zuwa ya bada tsoro ko ya zama cewar irin inda muke fatan demokuraɗiyya zama ba demokuraɗiyyan ake yi ba, ya zama na insha Allah in dai a tsaya a ci gaba da addu'a, za a zo a yi demokuraɗiyya.
Amma wasu na cewa ko matsalar ku in ba Kwankwasiya aka yi ba, to a wajen ku ba dimokuraɗiyya ba ce. Me gaskiyar lamari?
To ai ka san shi baban namu, yanayin da ake masa fassara daban. Idan kuma ba ka kusance shi ba, kana kusa da shi a kowane lokaci, ba za ka gane waye wannan ba.
Ba za ka gane.
Kwankwasiya daban, haka harkar siyasa daban. Ita Kwankwasiya fa, kar ka taba tunanin cewar waya ko Kano State ko Kaduna State ko kuma irin su North West, duk duniya ce, babu inda babu Kwankwasiya.
Duk duniya?
Duk duniya.
Duniya ka ce ba?
Duniya gabaki ɗaya babu inda babu Kwankwasiya.
To Ta yaya?
Yawwa, yanzu a kwanan nan ciyaman na Kwankwasiya na Saudi Arabia Allah ya masa rasuwa, kuma mun naɗa wani. Nijar kwanakin baya, ba a fi ina jin kwata-kwata ina jin wasu 'yan watanni ba, aka samu wasu 'yan matsaloli, ni na je ne sulhu.
A
Haka Ghana, haka Togo, har a America akwai Mubarak. Yana nan a cikin New York.
Duk aƙida ce.
Dukkan aƙida ce na adalci. Ba wani abu ne ake kira Kwankwasiyar nan ba, adalci ne ba. Mutane ne kawai suke juya abun wani iri, adalci ne.
Eh to, amma ana ganin kamar wani abu ne dole sai ka sa jar hula, dole sai ka sa fararen kaya, dole sai kamar uniform, kamar jersey na 'yan ƙwallo. To shine wasu abin ke ɗaure musu kai.
So nawa na zo gidan nan? Ai da fararen kaya nake zuwa. Yau fararen kaya na zo da shi? A yau gashi ban zo da farar riga ba. Kuma wani lokaci za ka iya ganin na zo gidan nan mai albarka, Ba jar hulan.
Ba jar hulan ma.
Ai ita wannan jar hulan da kake gani, akwai wa'inda ba sa sa ta, amma sun fi masu sa jar hulan wani irin kishi na Kwankwasiya din, kishi na adalci, sun fi masu sa jar hulan ma.
Amma in mutum bai sa ta ba, kwakaninsa cikakken.
Ai mun kai dan Kwankwasiya ne, da ganin ka mun gane ka. A yanayin kalamanka da yanayin maganganunka za mu gane cewar mai adalci ne wannan, kuma a adalcin nan za mu iya gane wannan dan Kwankwasiya ne. Ai da Kwankwasiya duniya ne ai.
Ta wani rabe wannan haɗaka da ake ta magana, na ga wasu sun fara ba da sharaɗi, amma dai ni ban ji daga bakin shi Madugu ba cewa in ba shi za a ba takarar ba ma to a bar magana. Wannan haɗaka za ta yiwu? Domin da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da shi Dr. Rabiu Kwankwaso da Peter Obi duk da tare suke a 2019. Amma yanzu da za a fuskanci zaɓen, kowa ya kama gabansa. Wasu na ganin ma haɗakar ta makara, amma muƙaddara ma bata makara ba, tunda duk suna raye kuma akwai takara a gaba. Kana jin za ku jitu har ku samu ɗan takara a cikin waɗannan jam'iyyun da zai yarda shi ne, ko saura su yarda shi zai takara, ko ba a zo kan wannan gaba ba?
To ai shi lamari abin da ya shafi siyasa ko maja wani abu ne wanda zaka ga an fara shi, inda ka ji mutane suna wannan surutai, a ce Atiku, a ce mai gidanmu Peter, ai mai gidanmu Rabiu Musa Kwankwaso, a zo ana maganar su Peter Obi. To wannan wani abu ne wanda gabaki ɗaya idan ka duba su da kansu mutane su ne za su yi judgment a kai. Ba don komai ba, duk wanda ka ji yanzu an fara maganganu a kansa, yanzu kaga har sun fara ɗaukan cewar ko wannan zai yadda, ko wannan ba zai yadda ba, ko wannan zai yadda, ko wannan ba zai yadda ba. Kuma zaka ji ana yawan kiran sunan jagoran mu, madugun mu.
Cewa shi ya fi dacewa.
Shi ya fi dacewa. To wannan wani abu ne wanda idan Allah ya kawo mu lokacin da za a yi, a kullum in dai kana tare da shi, sai dai ka je na maka maganan cewar duk abu idan ba alkhairi ba ne baya son shi. Kullum a kowane lokaci zaka ji ya ce maka duk wannan abin da ake ganin shi ya taho, in alkhairi ne Allah ya tabbatar masa da shi, in ba alkhairi ba ne Allah ya zaɓi inda ya fi zama alkhairi ya kai shi.
Amma ba a cika jinsa a kafar yada labarai yana faɗin haka ba.
E to ai akwai maganan da sai kai ɗan gida ko kuma kai sai ɗan cikin shi. Me ko ɗan cikin shi? Ɗan cikin gidan shi. Duk wani ɗan cikin gidan shi in dai har zai fito ya masa adalci, to ya riga ya san kalamansa kenan. Amma ka taɓa jin mai gidanmu, babanmu ya fito yana cewa kawai Abin nan ko ya yiwu ko kar ya yiwu, kamar irin inda sauran shugabanni suke faɗa, ya tsaya akan abu do or die, ba a haka da shi.
To, baya kare jini biri jini.
Ba a yi. Ai in ya riga ya sa gaba a gaba, in da ya riga ya sa gaba akan abu, to fa ya riga ya sa gaba akan shi, kuma kafin ya tafi sai ya lissafi. A tarihin siyasarsa, tun da yake, wani abu ya ne ya taɓa yi a cikin harkar siyasa? Ba mu ce fa shi annabi ba ne, baya kuskure, amma a cikin siyasarsa da gwagwarmayar da ya a siyasa, wani abu ne wanda za a yi a ce yau gashin mai gidanmu, jagoranmu ya zo ya yi abu, ya zo yana nadama?
Bai taɓa ba.
A'a, to ni dai ban sani ba.
To, 'Yan Najeriya na kallon ka, amma ban sani ba ko ni zan iya tuna wasu abubuwan.
Ni dai ban sani ba.
A wasu suna ganin yayi nadamar tenuwarsa ta farko, wa'adinsa na farko a Kano daga 1999 zuwa 2003, wanda aka kada shi Malam Shekarau. Wasu suna ganin kamar ya kalli kurakuran da ya yi a wancan lokaci kuma ya sake zuwa da wani tsarin da ya dawo.
To, kurakurai kamar irin wanne?
Na gudanar da mulkin ma kawai ga
A'a. Ai abin da ake so, in dai kai dan siyasa ne, in ka yarda da nasara, ka yarda da faɗi. Wannan faɗin da ya yi shi ya ƙara ɗaga darajarsa, wanda muke masa addu'ar yanzu har sai ya kai gacin da yake son ya kai.
Ina kenan?
Shugaban ƙasa.
To.
Ai da yardar Allah, next election da za a yi, Kwankwaso ne shugaban ƙasa. Ba ma gudu, ba wani ja da baya, kawai a zaune yake in Allah ya so yarda.
Ta ina lissafin zai fito haka?
A lissafi an riga ma an gama.
Saboda ko a zaɓen da A zaɓen da ya gabata na huɗu ya zo kuma, in banda Kano ba a ga inda aka samu zunzurutun ƙuri'u wanda inda sauran jihohi za su yi makamanciyar haka ko kusa da haka ɗin da za a ga, amma Kano aka tsaya.
Allah sarki, siyasa fa ke magana. To yanzu duk wanda ya fito yake magana akan siyasa.
Duk da dai zan yi maku uzuri, watanni kaɗan ne kafin a shiga zaɓe, amma dai wasu na
To a dai tarihin Najeriya ma ba wanda ya taɓa irin wannan break record dai, ba wanda ya taɓa yi.
A shugaba Buhari ma ya yi CPC.
CPC ya kawo Nasarawa?
Watanni kaɗan kafin.
A kawo a Nasarawa fa ya kawo Nasarawan da aka kawo lokacin shi kanshi gwamnan sai da ya kai matsayin kusan kuka yake da irin shi.
Nan ɗin ma Kano ai kaɗai kuka kawo.
Kano, to Kano wasa ne? Yanzu duk dambarwan da ake yi a Najeriya, idan ka fitar da maganar Kano, ita fa Kano fa, karkai maganar cewar wai Kano Najeriya, Kano fa Afirka ce. Shi yasa zaka ga duk wani badakala da take tashi a ƙasar nan, idan aka ce yau ba Kano a hannunka kana neman shugaban ƙasa, ka faɗi. Shi shugaban Muhammadu Buhari da ina ci zaɓe?
A tana da ciki ko?
A'a, ai ƙuri'ar Kano ana kawo ta ya nuna cewar kawai magana ya ƙare.
tana iya canza sakamakon.
Shikenan ai. Shi yasa kaga wannan duk dambal dambal din da kaga ana ta yi yau, a je nan a ce inconclusive, a zo nan a ce waye, a zo nan a ce, duk ba wata badakala ba ne, Kanan ne.
Kana ake so a kama.
Kanan ne ake son a kama, kuma an riga bakin alƙalami ya bushe da yardar Allah. Kanan nan haka za su ganta su bata.
Za mu duba batun shari'u da ba ma na Kano ɗin kaɗai ba, har ma da na Kaduna da wasu ɓangarori, musamman jihar ka ta Kaduna. Amma kafin haka bari mu dawo daga hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattauna take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa Honorable Abdullahi Ahmad, wanda yake jigo ne a wannan jam'iyya ta NNPP mai kayan marmari, kuma tsohon ɗan takarar majalisa ne a jihar Kaduna. A yanzu za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
To, haka yake. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, muna tattaunawa ne akan dambarwa da kuma rigingimun siyasa, wato ta jam'iyyu da kuma zaɓuka na wato shari'un a zaɓuka a Najeriya wanda ke gaban kotuna daban-daban, inda muke tattaunawa da Honorable Abdullahi Ahmad Jigo, matashin ɗan siyasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP a Najeriya. To, Honorable, barkamu da dawowa.
To, barkamu dai, Malam Umar.
Mu tsunduma a batun zaɓe ne, a batun shari'u na zaɓe. Na ga da yawa yawan ku 'yan jam'iyyun adawa kuna fassara cewa kotuna yanzu sun fito haikan ne domin su ƙwace mulki daga hannun jam'iyyun adawa, a riƙa ƙarawa ita jam'iyyar APC ƙarfi. Ban san kai meye matsayarka a haka ba, don wasu shari'un ana kallo ma har ana ƙwace na APC ɗin ma, ba wai na 'yan adawa kaɗai ake karɓa ba. Amma kai ka yadda da wannan zargi?
A ni ban yadda ba, gaba ɗaya ban yadda ba, saboda ita shari'a ai sabanin hankali. Kuma ƙasar nan muna da kotu wanda insha Allahu idan wasu ba su maka adalci ba, Wasu za su maka adalci.
wasu za su yi.
To kuma shi dama rayuwa ya gaji haka. Da a shari'o'in da ake yi, idan ka duba, wasu in ba a musu adalci ba, wasu za a musu adalci. A yanayin dai inda shari'an yanzu take tafiya ne ga baki ɗaya yake zama ma mutane kamar abin wani wasan kwaikwayo. Alƙalan nan muna da su, masana shari'an nan muna da su. To abin da baka taɓa tunani ba, wanda kake tunanin shine zai zo, ka ga an yi shari'a tsakani da Allah, a fito a yi ta, kowa ya tabbatar cewar yes, wannan shari'an an yi ta tsakani da Allah, sai ga nan kuma ta zama tatsuniya. Inda kuma baka taba tunanin ba, can kuma sai ga sun je sun yi ta daidai.
To
Abin har yanzu suna wani irin abu ne wanda kawai An kasa ganewa, ba mu kaɗai ba ma, har kowa, mutane da yawa an kasa ganewa, saboda abin ya zama inda ka san wani wasan kwaikwayo.
kun kasa gane. A shari'ar.
Eh, kamar wasan kwaikwayo ne.
Shi koyaushe ɗan adawa in ba shi ya samu nasara ba, ko mu ma mu ce ɗan siyasa, shi kullum yana da ra'ayi da in ba shi ya samu nasara ba to ba a yi adalci ba. Haka wasu ke kallo.
Eh, to ai ka ce wasu, ai ka ce wasu.
Eh, ba ra'ayi da ba ne.
Yawwa, wasu haka suke kallo, amma idan ka duba shari'a ta siyasa, to gaskiya abu ne mai matuƙar sarƙaƙiya. Wasu alƙalan gaskiya ba sa adalci, wasu kuma in aka zo aka yi karo da masu adalci suna adalci. To kuma ita dama rayuwar gaba ɗaya haka take. Sai dai a kullum addu'an da muke, Allah ya sa a kowane lokaci su ma marasa adalcin, Allah ya sa su dawo su rinka yin adalci, ƙasar mu demokuraɗiyyar ta zauna lafiya.
Me yasa kake ganin siyasar Kano ta fi jan hankali? Akwai shari'o'in na jihohi da dama a gaban kotuna, amma sai Kano ta fi ɗaukan hankali. Me yasa koyaushe Kano ke bambanta?
Ito ai dama dole ne ta bambanta, saboda ita ne Najeriya din.
Kano?
Eh.
Ga Lagos.
A haba, ana maganan Kano, wa yake maganan Lagos? Tsohon gwamna fa suke da shi, kuma shine shugaban ƙasa. Ka duba irin abin da ya je a Lagos shekara 8. Kusan in ce a lokacin fatin shi ɗaya ita ce AD, ya tafi gwamna a Lagos shekara 8. Ka duba irin gina Lagos da bakin ƙoƙari da ya yi har ya sa siyasarsa ta fito duniya ta sassa. Amma da aka zo zaɓen ya ci.
Ah, ba shi
Ya ci. Peter Obi ya ci Lagos. Ya ci zaɓe.
Oh, A zaɓe. A to ai wannan kuma tsautsayi ne.
Ah, to ai Abin da yake nake gaya maka, Tsautsayi?
Ah, tsautsayi ne ai wannan.
Ban gane magana, ba magana tsautsayi.
Tunda So, shi ma Buhari tsohon shugaban ƙasa ai ya faɗi Katsina.
Ai duk abin da aka ce Malam aka ce ka faɗi a gidan nan. Duk abin da aka zo yau aka ce ka faɗi a gidan nan, ba wani tunƙaho da zaka yi a dai gidan nan ka faɗi, da irin bautan da kama cikin gidan nan, da mu da muke zuwa cikin gidan nan ta dalilin Aka ce an kaɗa ƙuri'a, an ce an yau Malam Umar ya faɗi a gidan nan, to ai abun kunya ya ƙare.
A ce an kaɗa ƙuri'a.
A ce sai dai kama kame zaka taho da shi, a kama kamun ma abu ana turowa, ana tangal tangal, ana turowa da ƙyar dai aka hantsalo dai aka ce mun rasa mata ina wayannan ƙuri'un suka fito, aka zo aka ce ka ci zaɓe.
To ai tsautsayin kenan da nake so in fassara maka. Shi ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasa Katsina a zaɓen.
Babu To ai shi ba dan siyasa bane.
Ya yi shekara 8 yana shugaban ƙasa.
Shi ba ɗan siyasa ba ne. Duk wanda ya san shugaba Muhammadu Buhari, inda ya zaka masa adalci, kai ka san cewa Ba ɗan siyasa ba ne.
Ba ɗan siyasa ba.
Soyayya ce da Allah ya ɗauka sonsa ya ɗora ma jama'a, ya zama da cewar ya fi ƙarfin duk 'yan siyasan nan farin jini, wanda wasu ma daga ciki suke wani abu wanda za ka rinka gano inda ka san wani sahabi. To amma yanzu ai Allah ya kawo shi da taimakon al'umman da muka zo aka zaɓe shi, kuma ya yi, an gani. Saboda haka ya rage ma sauran al'umma, in ya musu daidai su da shi, an ma bai musu daidai ba su da Akan me?
Ya ma kai me ra'ayinka Akan shi shugabancin Buhari na shekaru 8?
Ya baya bakin ƙoƙarin shi ya tafi.
Eh, shine wato an fara samun hanyar.
Ai ni amsa ta ga shugaban Muhammadu Buhari, ya zo dai a matsayina ni ma ya mulke ni a matsayin shi na shugaban ƙasa, ya yi bakin ƙoƙarin shi ya tafi. Fata muke kawai inda ya gama lafiya, Allah ya sa ya ƙara rayuwar shi lafiya.
A Kaduna ba ma jin ɗuriyar ita wannan jam'iyya ta NNPP, sai dai ana bugawa tsakanin PDP ne da kuma ita jam'iyya mai ci ta APC, wato Ashiru Kudan da kuma shi Uba Sani. Kuna da shari'a cikin wannan abin nan da ake, koko dai da PDP kaɗai ake?
Eh, shari'a a jihar Kaduna tsakanin PDP ne Da APC, saboda shi ainihin wanda ya mana takara a NNPP dan siyasa.
da APC. Shaban ne ko ba ko a abin nan?
Usman Hunkuyi.
Eh, Hunkuyi ne, Hunkuyi ne, haka ne ƙwarai.
Dan siyasa ne. To amma kuma in dai kana fagen siyasa, baka isa ka zo ka ce Hunkuyi ba dan siyasa ba. Amma irin siyasarsa daban. Irin siyasarsa daban.
Ko irin ta Balarabe Musa ce ko ba?
A'a, shi dai irin siyasarsa daban. Kuma yanzu kamar inda na faɗa, in Allah ya sa ya ji ni ko wasu makusantansa suka ji ni, ai sun san cewar maganar da na faɗa gaskiya ne. Kamar inda kaga siyasar PDP, jagoranta a jihar Kaduna Sanata Ahmed Makarfi, da shi jagoran APC din a jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed El Rufai, da shi kanshi gwamnan mai ci Sanata Uba Sani, idan ka duba dukansu kowa irin siyasarsa daban ne.
Malam Nasiru.
To haka shi ma ɗan takararmu siyasarsa daban. Yasa Ai ba zai je kotu ba.
Shi bai je ma kotu ba.
Ba zai je kotu ba, amma mu muka san dalili. Ba zai je kotu ba.
To amma ya ga tunda ba ku je ba kuma ba ma son wataƙila ko za ka iya gaya mana dalili?
A wannan wani abu ne, issue ne na cikin gida.
To, na cikin gida.
Na cikin gida ne.
Ya kake ganin shari'a za ta kaya, tunda dai ana ganin kamar tun farko ma ya kamata a yi declaring wannan shari'a zaɓe na Kaduna ya zama wanda ba kammalalle ba kenan, inconclusive, amma ba a yi hakan ba, aka ayyana APC. Daga baya kuma waɗannan kotuna an yi zaton mutane sun yi ta surutu ne ga yadda ake kallon shari'a za ta kaya, PDP ce za ta samu nasara, ana ta maganan Ashiru Kudan, kuma sai ta juya. Kai ya kake kallon makomar shari'ar a kotun koli?
To kamar fa inda na gaya maka ne, wannan ƙasar tamu wata irin ƙasa ce wacce duk ta wuce iya tunanin mutum fa. In dai abu aka ce maka yau ba a ƙare ba, to kawai ka sa ido kai kallo.
In dai ba a gama ba.
In dai ba a gama ba, saboda abin da kake taɓa tunanin za ku ɗiba ne ku yi gabas, kawai sai ka tsinci abin a yamma. Saboda zan iya gaya maka, Malam Umar, within 30 seconds
Abu na iya canzawa a Najeriya.
In dai a Najeriya ne, abu zai canza, abu ya zama ka gaya ma aka yi wannan abin ya faru. To saboda haka ni shari'a in dai bata zo ƙarshe ba, in dai a ƙasar nan namu ne, to kawai ka sa ido kai kallo.
Ko shi
Mistake kaɗan za a yi, za ga abu ya canza.
Ko shi yasa wasu ku suke zargin sabanin shari'ar nan ta takarda da aka samu da ta furucin baki na Kano, wanda a takarda an ga cewa an tabbatar wa Abba Kabir Yusuf, har ma an ci tarar Gawuna naira miliyan 1, amma kuma a yadda alkalan suka zartar da hukuncin ba haka yake ba. So wasu sun yi ta zargin cewa ai ko Dr. Ganduje ne ya shiga ya fita, ana awa guda a shiga kotun aka canza a wannan sakamako. Kana da wannan ra'ayi?
To Ganduje me zai iya canzawa?
Wai da kuɗi ko da mulki da isa, tun da shine shugaban jam'iyya a na APC.
To, ai A yanzu in Allah ya so ya yarda, an zo lokacin da kuɗin yanzu ba su za su yi amfani ba.
A kotun kolin?
A kotun koli. Ai kaga su kotun sauraron kara sun mai cancelling ɗin ƙuri'u 165,000.
Haka ne.
Kotun ɗaukaka ƙara, muna cikin gurin abin ya faru, dan tun ƙarfe 7 ni ina gurin. Su kuma suka zo suka ce ba ma ɗan takara ba ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
To yanzu za a dawo mana da wannan ƙuri'u ne 165, ya zama na shi Abban ba ɗan takara ba ne, amma kujerar ta NNPP ne, ko ya suke nufi? Ah, to wannan dai sun zo sun ce dai ba ɗan takara ba ne, wannan kuma sun zo sun rushe mana ƙuri'u 165,000.
Wato kotun farko ta yadda ɗan takara ne.
Ta yadda ɗan takara ne. Su kuma nan kotun ɗaukaka ƙara suka ce ba ma ɗan takara ba ne.
An samu cin karo da juna.
Kaga yanzu an zo ne an shigo, kowa ya shigo gidan shi ne yayi. Yanzu ai muna tudun mun tsira ne.
Oh, a kotun kolin?
A haba, ai yanzu duk mutumin da aka ce maka yau shari'a ta zo an taho Supreme Court, final kenan. To ai nan gaskiya ce za ta yi halinta.
Daga ita sai Allah
To shi yasa muke da yaƙinin cewar wannan kotun, in Allah ya so yarda, za ta mana adalci, saboda guri ne wanda duniya ne ke kallon su. Kuma wannan guri ne zaka je ka ce zaka musu wasa da kuɗi? Wani kuɗin zaka je?
Amma ai ba za a rasa masu yi.
Idan ka ce za ka yi wasa da kuɗi, mu ba mu ce ɗin ba za a iya wasa da kuɗi a gurin nan ba, amma akwai mutumin da idan ya kai wannan position ɗin ya break record mai kyau, ya fi mai duk kuɗin da za ka bashi. Ai ya zo ƙarshen aiki ne, ya yi aikin shi ya zauna lafiya. Ya fi wannan kuɗin da za ka zo ka bashi, a zo ana masa wani bita da ƙulli wanda za ta iya ɓata masa kare shi da duk bautan da ya ma ƙasa na sama da shekara 35. Masu ilimi ne yanzu ai aka zo gaban su ai. Shi yasa ka ga mu yanzu hankalin mu kwance. Dama duk wayannan abubuwan da suka yi, wayannan mun san za su iya yi. Mun san za su iya yi.
Amma ita kotun koli
yanzu a haba, in Allah ya so yarda, wannan kotun za ta mana adalci.
Duka ɓangarorin nan biyu sun sanya hannu akan takardar yarjejeniyar zaman lafiya bayan hukuncin kotun koli, wanda dama an saba yi a baya. Kana da tabbacin za a yi aiki da wannan takarda idan sakamakon ya fito, tunda dai ɗayan biyu ne?
To ai mu dama a cikin amfani da wannan takardar muke. Duk wanda ya san mu ya san mu mutane ne masu son zaman lafiya.
A to, amma an samu waɗansu cikin ku da suka yi zantuka, ciki har da tsohon kwamishina a Kano.
Me kaga ya biyo baya? Tsabar son zaman lafiya, ya yi magana within 24 hours aka kau da shi a kujerar shi. Ka san yanayin inda siyasa take, akwai fa wanda zai zo fa yana tare da kai, kana ganin cewar ɗan gidanka ne, amma daga ƙarshe zai zo ya iya wani abu wanda ba kai zai zo ya yi ma amfani ba, wasu ne za su zo su yi amfani da shi don su cimma wani burinsu. To amma duk wani abu da kasancewar ya shafi zaman lafiya, to in Allah ya so ya yarda, NNPP ƙarshe kenan. To in ba ma yan son zaman lafiyan ba, waye bai san mun ci zaɓen a Kano ba? Wannan abubuwan da aka mana shi kanshi bai kamata a ɗauki mataki ba? Amma har yanzu ko tari ka ji wani yayi?
Kun ce 2019 ma ku kuka ci zaɓen.
A To ai in dai za a zo a zuba ta, in dai zaɓe ne za a zo a zuba shi a Kano, kai ka san mu muke cin zaɓe.
Ku shikenan kuma.
Wancan mu muka ci, wannan ma mu muka ci zaɓe. Kuma in za a ƙara yin zaɓe, mu za mu ci zaɓe. Kuma garka ce wani abu ne, adalci ne kawai.
To.
Adalci ne kawai.
Na ji kuna yawan bugun ƙirji cewa watanni 6n nan ko 7 da shi Abba Kabir ya yi a kan karagar mulki ya fi ma waɗansu gwamnoni da suka shekara 4. Kai a matsayinka na ɗan Kaduna, ka hangi abin ko Kanawa ne suke wannan tunani?
A to ai wannan wani magana ne wanda ba sabo ba. Ai shi wata 6 da Abba Kabir Yusuf ya yi a Kano, maganan a ce ma wai ya fi wasu gwamnoni, wannan ai wani abu ne kamar tatsuniya. Ai kwana 100n Abba Sai ya fi shekara 8 ɗin wasu gwamnoni da za su yi.
Ba ma watanni 7
Ba yake maganan wata 6. Duk wani wanda ka san mai faɗa a ji a ƙasar nan, tun daga kan malamai, ulama'u, iyayen kowa, zuwa sarakuna, zuwa ainihin 'yan siyasa, zuwa ainihin manya-manyan masu kuɗi, sun san abin da Abba Kabir Yusuf ya yi a cikin wata 6. Kai, ai a tsaya ma ana magana wai gwamnoni a shekara 8, ai abin ya yi.
Ba ma hudun ba.
A haba, ina. Ai kwana 100n Abba, wani har ya gama shekara 8 ɗin shi bai isa ya kwatan abin da yi ba.
A kwana 100?
A kwana 100.
Amma ciki haka rushe-rushen nan fa.
Duk a cikin aiki ne kuma na alkhairi. Baka ga kamar duk a cikin aiki ne na alkhairi. Ƙasashen duniya ne fa suke bugo waya cewar wannan gwamna na Kano muna masa fatan alkhairi, Allah ya sa idan ya gama shekararsa 8, Allah ya sa ya zo ya mulki a Najeriya. In ana wuce shekara 8, ya wuce shekara 8. Ba wai cikin ƙasar nan Najeriya ba, ƙasashen duniya ne suke bugo waya akan wasu abubuwan da yi. Ko ƙasar nan yanzu baka ji malamai sun yi tsit ba?
Eh, me dalili?
Haba. Irin abubuwan da ya kamata da aiki ne wanda ya shafi malamai, amma Abba ka duba siyasa yake, amma sai gashi ya zo yana yin wasu abubuwa wanda su kansu malaman faɗi suke kawai jinjina suke masa.
Na gyaran tarbiyya.
Na gyaran tarbiyya. Yanzu a Kano yanzu da akwai gurare da yawa ko ta ko ina a cikin garin Kano, waya nan in ka riƙe wanda bata wuce ₦10,000 ba, kana zaune in kai wasa zaka ji yaro ya zo ya buga maka wuka ya kashe ka, ya ɗauke wayan ₦10,000.
Sai a kashe. Gaskiya ne.
A cikin garin Kano yanzu tsit. An su Kano ba magana wannan rushe-rushen suke ba, zaman lafiyan da suka samu yanzu in gaya maka gabaki ɗaya garin, ko shiga Kano kai yanzu da yardar Allah iskan garin ma za ka je ta canza. Maganan gaskiya ke. Amma da kullum cikin hayaniya da tashin hankali da masifa. Yaro ƙarami wanda idan aka kasa shi ₦10,000 ba za a siye shi ba, zai je ya samu mutum da mutuncin shi da komai, ya je bubbuga mai wuka ya kashe shi. Ya jefa iyalin shi cikin masifa, ya jefa waɗanda suke cin abinci a ƙarƙashin shi cikin bala'i.
Amma wacce gwamnatin ma ta yi iya ƙoƙarin ta yi.
Shi kuma ya wuce. A ba ta yi ba ne. Gwamnati ai ba wasa ba ne. Ai in gwamnati ta sa za ta yi abu ba da lokaci kawai. Me aka yi? Aka yi maganan wani dan shaye-shaye, wani dan yawo da wuka, ana maganan gwamnati. Ai da saninsu ake yi, ba da saninsu ba, da saninsu ake.
Da sanin su.
Da saninsu ake yi. Duk wani wanda ka gago yana wani ganganci, gwamnati kawai ta ga dama ne ta ƙyale ka. Idan ba ta ga damar ƙyale ka ba, al'ummar gwamnati ba ake magana. Wanda ya san gwamnati, ko kiran sunan gwamnati kai, in dai har akwai gwamnati, to in kana zaune ne ya kamata ka miƙe.
To, lokaci yana hararen mu, mu kalli 2027 din a gurguje. Ɗazu ka yi shimfiɗa ka wuce haka ka shafa cewa Dr. Rabiu Kwankwaso ne shugaban ƙasa, amma sai ka fake da in Allah ya yarda. Ta yaya ne a gurguje za ka nuna mana hanyoyin da za a iya kaiwa ga wannan nasara cikin ƙanƙanin lokaci?
To ai mu 'yan siyasa ne. Ita kuma siyasa a yau idan aka ce maka an gama, ko ka yadda ko baka yadda ban, za ka ɗunguma ka tafi kotu, to za ka fara kuma kafa wani sabon foundation ne. Ai har mai riga foundation ɗin ginin ya fito, ya nuna cewar shi ne shugaban ƙasa da yardar Allah 2027.
Shi fa shugaba Tinubu wa'adi na biyu zai nema a 2007 Da 27.
Wa'adi na biyu? Wa'adi na biyu a yanayin da aka ɗauko wannan tafiyar ne zai nemi wa'adi? A ba tatsuniya ke. Haba, yanzu duk ɗan Najeriya yanzu aka ce maka yanzu za a nemi wa'adi na biyu, yanzu daga nan zuwa gidanka idan kana zuba mai a lalace ka sa na 10,000 ya kai ka gida, to idan ya tafi wa'adi na biyu 40,000 za ka sa ko 50 ko ba wannan ba ba wannan ba.
To an ce ba an ce ba laifinsa ba ne ai saboda
Idan aka tafi wannan wa'adi na biyu, to ai ina ganin kila sai ka sa mai kamar sama da na 40,000 zai kai ka gida. Sannan samu da ake yi raguwa yi ko karuwa yi, ai lissafi ne. To mu kuma abin da ya sa muka ce maka Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, in Allah ya so da muna ma ƙasar nan ne fatan alkhairi. Shi ma Tinubun inda Allah ya kawo shi lafiya, muna mai fatan alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya. Amma in Allah ya so ya yarda, next election za mu samu sauƙin abubuwa fiye da duk inda baka tunani.
A zaɓe na gaba.
A zaɓe na gaba. Wannan abin da kaga yana faruwa, waye yake tunanin cewar yau za mu samu sauƙi? Kullum fa sai dai ka ji an ce maka goma jiya da yau, goma jiya da yau, goma jiya da yau.
Wannan tsadan man nan da yake faruwa kullum, ba za ka ji ana tunanin cewar a maybe za a iya sauke farashin man nan ya dawo ƙasa da abin da ake sayarwa ba. A kullum kwanan duniya sai dai ka ga gidajen mai, yau ka ganan da layi, gobe ka ganan suna sayarwa. Kullum fa suna jiran alert ne akan za a ƙara kuɗin mai. A haka za mu tafi.
To, amma kai ka gamsu da talakan ya yadda yana buƙatar canjin? Don koyaushe nan ake ganin matsalar take.
Ai kalmar Tinubu ƙwaya ɗaya lokacin da aka rantsar da shi a mulki, tun daga wannan kalmar ya gane ci talaka suka fara cewar kawai canji ma ya zo kawai. Ai ba taɓa yin wata kalma a Najeriya gaba ɗaya irin wannan kalmar ba. Ba mu sani ba ko yau in za a yi ta ko gobe, amma wannan kalma ba a taɓa yin ta ba.
Ta mece ce?
Kalma ɗaya da ya faɗa ta gigita ƙasar, ga ta nan kuma har yanzu a cikin taki.
Ta janye tallafi ma ba shi ya janye ba.
Kowa ya sani.
Ya sanar da cewa an fa janye tallafi ne.
Ai shugaban ƙasa ne wannan dai kalmar nasa ƙwaya ɗaya da ya faɗa.
Ta rikita abubuwa.
A'a, ni dai ban ce ta rikita ba, ga ta nan dai kowa dai
yana ji a ciki.
Ni dai ban ce ta rikita ba, amma dai ga ta nan kowa wannan kalmar duk ta inda ka fassara ta haka za ta same ka. Ban ce an rikita ba, amma kalmar nan nashi ƙwaya ɗaya dai tana nan, kowa iya san yadda zai daita. To kuma shi ne za a zo a ce mana wai
Sai yanzu talakan ka yadda cewa ka gamsu, kana da yaƙinin cewa zai yi wa kansa ƙiyamun laili.
Ai ya zama masa dole, ko ya yi ko kar ya yi, ya zama dole ne ma ya zo yi. Ko ya yi ko kar ya yi, ya zama dole ne ya zo yi.
To wataƙila kuma shugaba Tinubu ya samu nasarori ya shawo kan waɗannan matsaloli nan gaba, tunda ko kai ma ɗazu ka bayyana cewa yanzu ya fara, a jira a ga shekaru 2 ko wataƙila zai iya magance. An ga tafiye-tafiye da yake ta yana nemo masu zuba jari cikin ƙasar da yarjejeniyoyi daban-daban, waɗanda kamar su ma haske ne dai da suke ga matatun mai nan duk da za a ga na Dangote duka, wataƙila a samu sauƙi.
To ai saboda ƙasar mu ce kuma shugabanmu ne, a kowane lokaci mu fatan alkhairi muke mishi. Ko yanzu dama da muke wannan, ai kaga ana magana ne akan zaɓe mai zuwa, muke fatan babanmu ya shigo. Amma yanzu shi ai fatan da muke masa, inda Allah ya kawo shi lafiya, Allah ya sa ya gama mulkin shi lafiya, saboda shugaban ƙasa ai ba wasa ba ne, uban kowa ne. To kaga kuwa duk mutumin da aka ce yau shugaba ne na ƙasa, ko ba ma na ƙasa ba, shugaba ne, ai fatan alkhairi zaka masa, ya zo ya yi aikin shi lafiya, Allah kuma ya sa ya ƙare lafiya. Wanda kuma zai zo, fatan da muke Allah ya kawo mana wanda ya fi shi adalci.
Ta lalle. Ta Honorable, muna godiya da wannan gudumawa da ka bamu a cikin wannan shiri, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin, amin, malam.
To da masu kallon mu, da fatan kun bibiyi wannan tattaunawa tun daga farko har zuwa ƙarshe, kuma kun ga yadda tattaunawa ta kasance tare da matashin ɗan siyasa kuma jigo a ita wannan jam'iyya ta NNPP, wato Honorable Abdullahi Ahmad, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i.
Na gode.
A madadin shi bakon da kuma musamman Mr. Suleiman Hassan da Pamilarin da Capacity wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Idris kuma ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku, da fatan za mu wuni mu kuma kwana lafiya. Gobe ku tare mu a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.
Masha Allah.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da mata.